Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana wani sabon shiri na ci gaba da amfani da wani haraji da ya lafta wa ƙasashen duniya bayan da kotun koli ta soke yawancin waɗanda ya sanya a baya. Dangin wani matashi ba Amurke ɗan asalin Falasɗinu mai shekara 19 da wani Bayahudi ya harbe a gaɓar yammacin kogin Jordan sun buƙaci a bi musu haƙƙinsu. A Najeriya nan gaba a yau ne mazauna babban birnin ƙasar Abuja za su fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. To ko zaɓen zai zama wani gwaji ga 'yan jam'iyyun hamayyar ƙasar da ke fatan kawar da gwamnatin APC a babban zaɓen 2027 da ke tafe?
Har yanzu jam'iyyun adawan nan suna neman bakin zaren ne, wato ba su gama kafuwa ba, musamman ma jam'iyyar ADC. Saboda haka sakamakon wannan zaɓe ba zai kasance manuniya ga abin da zai faru a babban zaɓe ba.
Har wa yau a Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana wa BBC hujjojinsa na tsunduma harkokin siyasa gadan-gadan duk da a baya ya nuna rashin dacewar shigar malaman addini cikin 'yan siyasar.
Akwai Isa Ali Pantami ɗan boko, akwai Isa Ali Pantami masanin addini wanda ya san addini. In ka ɗauke ni kawai ni malamin addini ne, ka rage siffar da ake kallo na. Duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai ko kuma in ce rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Trump na Amurka ya bayyana wani sabon haraji da ya lafta wa ƙasashen duniya bayan da kotun koli ta soke yawancin waɗanda ya sanya a baya da ta kira haramtattu. Mr. Trump ya soki hukuncin da kakkausar murya inda ya ce a yanzu zai sake gabatar da harajin kashi 10% kan ƙasashen duniya ƙarƙashin wata dokar ta daban. 'Yan Democrat sun yi maraba da shiga tsakani da kotun kolin ta yi. Gwamnan jihar Illinois JP Pritzker ya aika wa Mr. Trump buƙatar biyan jiharsa ko in ce 'yan jiharsa kusan dala biliyan 9 a matsayin diyyar asarar da suka yi sakamakon janyo musu ƙaruwar farashin kayan masarufi ba gaira ba sabar. Shi ma gwamnan jihar California Gavin Newsom ya ce dole ne a mayar wa 'yan ƙasar duk wani abu da suka rasa sakamakon harajin da Trump ya sanya musu da ya saba ka'ida. Dangin wani matashi ba Amurke ɗan asalin Falasɗinu mai shekara 19 a duniya da wani Bayahude ɗan kama wuri zaune ya harbe a gabar yammacin kogin Jordan sun buƙaci a bi musu haƙƙinsu. An harbe Nasrallah Abu Siyam wanda aka haifa a Philadelphia a birnin Ramallah ranar Laraba. Danginsa sun ce Bayahudan ya harbe shi ne yayin da ya ƙoƙarin hana shi satar awakin Falasɗinawa.
The US State Department said it was aware of the death of a US citizen and was ready to
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da labarin an kashe wani ɗan ƙasarta a yankin kuma a shirye take ta bawa 'yan uwansa gudunmawa. Gwamnatin Trump dai ta fuskanci suka kan rashin kare Amurkawa 'yan asalin Falasɗinu duk da cewa 'yan ƙasarta ne bisa doka. Kafofin watsa labaran gwamnati a Lebanon sun ce akalla mutane 10 ciki har da wani babban jami'in Hezbollah sun mutu a har-hare ta sama da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar. Isra'ila dai ta ce ta kai hari kan wuraren da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Hezbollah a kwarin Beka. Bangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Nuwamban bara. Sai dai duk da haka Isra'ila ta ci gaba da kai har-hare kusan kowace rana tun daga lokacin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ilar ta saɓa yarjejeniyar aƙalla sau 10,000 cikin shekara guda kacal. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kashe mutane uku a wani hari da ta kai kan wani kwale-kwale a gabashin tekun Pacific. Rundunar ta ce waɗanda aka kashe maza ne da ta kira 'yan ta'adda masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ba ta bayar da wata shaida kan zargin ba.
Since September, the US military has carried out more than 40 such strikes, killing at least 138.
Wakilin BBC ya ce daga watan Satumba zuwa yanzu rundunar sojin Amurka ta kai irin waɗannan hare-hare sama da 40 kan jiragen ruwan da take zargin ana amfani da su wajen safarar miyagun ƙwayoyi a yankin Caribbean da kuma Pacific. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya zargi Amurkar da karya dokokin ƙasa da ƙasa wajen kai hare-haren. To Amurkar ta ce za ta hana wasu jami'ai uku na gwamnatin shugaban Chile mai barin gado Gabriel Boric bisa wato bizar shiga ƙasar saboda zargin kawo cikas ga harkokin tsaron yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Chile ta yi watsi da wannan zargi har ma ta yi sammacin jakadan Amurka a ƙasar. Ministan sufuri Juan Carlos Munoz ya tabbatar da cewa yana cikin waɗanda abin ya shafa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurkar ta zargi jami'an da yin katsalandan ga wasu muhimman ayyukan sadarwa ba tare da yin ƙarin bayani ba. Majiyoyin diflomasiyya waɗanda aka ambato a kafafen watsa labaran Chile sun ce ana zargin mutanen ne sun je suna magana a kan wani shirin shimfiɗa wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da za su haɗa ƙasar da wato ƙasar ta Chile da kuma Hong Kong. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wani sabon haraji kan ƙasashen duniya domin maye gurbin waɗanda kotun kolin ƙasar ta soke. Mr. Trump ya yi kakkausan suka kan alƙalan kotun kolin Amurkar da suka goyi bayan soke harajin nasa, waɗanda ya ce ba san abin da suke yi ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shugaba Trump ya kaddamar da sabon tsarin harajin nasa ne jim kaɗan bayan da alƙalan kotun suka bayar da hukuncin da ya rusa mafi yawan haraje-harajen da fadar White House ta sanar a bara. A hukuncin da suka bayar, alƙalai shida daga cikin tara na kotun kolin sun ce shugaban ƙasan ya zarce makaɗi da rawa a matakin nasa, yayin da uku suka nuna goyon bayansu gare shi. Matakin alƙalan dai gagarumar nasara ce ga 'yan kasuwa da masana'antu da kuma wasu jihohin Amurka da suka kalubalanci tsarin harajin na shugaba Trump, kuma da dama na sa ran za a dawo masu da ɗimbin harajin da aka tilasta masu biya a baya. Amma da yake jawabi ga 'yan jarida a fadar White House a jiya Juma'a, Mr. Trump ya nuna cewa ba zai mayar da kuɗin harajin gare su ba, har sai ya kalubalanci matsayar kotun kolin a ƙarar da zai ɗaukaka nan gaba. Ya kuma ce zai karkata ga amfani da wasu sassan doka da suka ba shi damar zartar da tsarin harajin nasa domin cimma manufar da ya sa a gaba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar. To yau Asabar ne hukumar zaɓen Najeriya wato INEC za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi shida a yankin Abuja, babban birnin ƙasar, inda za a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu da kuma jimillar kansiloli 62. Wannan ne dai karan farko da za a gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe ta ƙasar, wadda shugaba Bola Tinubu ya sanya ma hannu 'yan kwanaki da suka gabata. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ya zuwa safiyar nan dai hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta kammala shirye-shiryen duk da suka kamata domin gudanar da zaɓen na yau a yankin babban birnin tarayya Abuja. In ji Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yada labarai na hukumar.
Yau kuma Asabar da sassafe, kamar yadda yake tsari, za a buɗe rumfunan zaɓen ƙarfe 8:30 na safe a fara gudanar da zaɓe. Za a rufe zaɓe ƙarfe 2:30 na rana, amma duk waɗanda suke kan layi kafin ƙarfe 2:30, to ko 2:30 yayi, za a ba su dama su kaɗa ƙuri'arsu. Za a yi amfani da na'urar BVAS wurin tantance masu kaɗa ƙuri'a.
To batun sha'anin tsaro fa?
An yi taro na musamman da jami'an tsaro, sun ba da tabbacin za su ba da dukkan tsaron da ya kamata a duka rumfuna na zaɓe ɗin da kuma wuraren tattara sakamakon zaɓe kafin zaɓen, lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen.
To kuma ya batun aika sakamakon zaɓe ta hanyar intanet?
Kamar yadda yake al'ada, hukumar zaɓe dama tana ɗaukan hoton sakamakon zaɓen takardar, wato EC8A kenan, takardar sakamakon zaɓen kowace rumfar zaɓe. Bayan an gama zaɓe, an ƙirga ƙuri'u, an cike takardar, jami'an tsaro da ke gurin sun sa hannu, party agent da ke wurin sun sa hannu, za a ɗauki hoton shi wannan takardar sai a ɗaura ta a yanar gizo.
Ta inda duk inda mutum yake zai iya shiga shafinmu na intanet www.resultviewingportal sai ya duba. To har ila yau wannan zaɓen ma za a yi wannan aikin, za a ɗauki sakamakon zaɓen hoton a kuma ɗaura ta a yanar gizo.
Galibi dai ana kallon zaɓen na yau na babban birnin tarayya Abuja a matsayin wani zakaran gwajin dafi ga jam'iyyun adawa da tagomashin jam'iyyar APC da na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma hoɓɓasar hukumar zaɓen ƙasar wajen gudanar da zaɓe mai inganci ƙarƙashin sabon shugabanta gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe baɗi. To koya masana harkar siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ke kallon lamarin?
To, ni ba na tsammani wannan zaɓe zai iya zama wani zakaran gwajin dafi, musamman ma ganin cewa har yanzu jam'iyyun adawan nan suna neman bakin zaren ne, wato ba su gama kafuwa ba, musamman ma jam'iyyar ADC. Saboda haka sakamakon wannan zaɓe ba zai kasance manuniya ga abin da zai faru a babban zaɓe ba. To, amma kuma zaɓen zai iya kasancewa zakaran gwajin dafi ga hukumar zaɓe. Na nuna cewa ko ta shirya ko ba ta shirya ba. Sa'an nan kuma ko gwajin da za ta yi na waɗansu na'urori, musamman ma na'urorin zaɓe, kamar yadda sabon shugaban hukumar ya ce, za a samu nasara ko ba za a samu nasara ba. Amma dai ta wurin jam'iyyu ba na tsammanin akwai wani abu wanda zai kasance manuniya a zaɓuka na gaba.
Kallo dai yanzu ya koma ne ga yadda zaɓen na yau zai gudana cikin 'yanci da adalci tare da fatan a tsirtar da sakamakon yawun ƙuri'u inda bakin masu zaɓe ya karkata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a nan kuwa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasar ta shirya tsab domin gabatar da daftarin shirinta na yiwuwar cimma yarjejeniya da Amurka nan da kwanaki 3 masu zuwa. Mr. Araghchi ya shaidawa gidan talabijin ɗin Amurka cewa zai gabatar da daftarin da ya ƙunshi shirin ci gaba da ƙera makamin nukiliya amma na zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa bai cutar da duniya ba. A ranar Alhamis ne shugaba Donald Trump na Amurka ya sanar da cewa nan da kwanaki 10 masu zuwa zai yanke shawara akan ko zai ɗauki matakin soja akan Iran. Amma yana da kyakkyawan fatan cewa za a cimma yarjejeniya mai inganci. To akan wannan Badriya Tijjani Kalarawi ta tattauna da Dr. El Harun Muhammad, masani a fannin diplomasiya da kuma harkokin siyasar duniya.
Eh, wannan karan dai za dai a sami 'yar yarjejeniya na wucin gadi. Yau shekara 47 tun da aka yi juyin juya hali. Iran ta ce tana da nata tsarin. Bilhassali ma cewa ta yi watsi da tsarin Turawa da tsarin Rasha da Amerika. Ita tana da nata tsarin na Musulunci. To kin ga an raba hannun riga.
Amerika ta ƙara yawan dakarun sojinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Me hakan ke nufi?
Wannan yana nuna cewa ita Amerika a shirye take ta ci gaba da faɗa da ƙasan Iran, musamman in aka yi la'akari da irin matsawan da ƙasan Yahudin Isra'ila take mata. Tunda ai abin da Amerika take yi ba yin kanta ba ne, akwai tasirin ƙasan Yahudin Isra'ila, ita kuma Isra'ila ba sa ga maciji da Iran.
Kana ganin cewar abu ne mai yiwuwa a wannan tsakanin da ake ciki a ce Amerika ta kai ma Iran hari?
Haka kawai aka wayi gari Amerika ta faɗa wata ƙasa, ta je ta kama shugaban ƙasan, ta tafi da shi Amerika, ta gabatar da shi a kotu akan tuhuma, wanda ana ƙoƙarin a ɗaure shi. To idan har Amerika za ta iya yi ma wata ƙasa haka, ashe ta kai ma Iran hari ba wani abun mamaki ba ne.
Yanzu mece ce makomar hulɗa tsakanin Iran da ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma na Turai?
Iran ta gargaɗi ƙasashen Larabawa cewa kar su kuskura su ba da yanayi wanda za a kai musu hari, kuma bisa dukkan alamu ƙasashen ba za su yi haka ba. Don kai ma Iran hari ya mutsa Gabas ta Tsakiya ne, kuma Iran a shirye take a yi kunan bakin wake ta fashe kowa ya rasa.
Dr. El Harun Muhammad kenan, masanin harkokin diplomasiya da kuma siyasar duniya. To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa shugaba Trump ya bayyana shirin wanda wato gabatar da wani sabon haraji bayan da kotun kolin Amurka ta soke yawancin waɗanda ya sanya wa ƙasashen duniya a baya. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. A Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana wa BBC hujjojinsa na shiga siyasa gadan-gadan tare da sanar da shirinsa na tsayawa takara a zaɓen da ke tafe. Farfesa Pantami dai, wanda a baya ya nuna rashin dacewar shigar malaman addinin Musulunci cikin siyasa, ya fuskanci suka a kwanan nan bayan da ya halarci wasu tarukan siyasar. To amma a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, tsohon ministan sadarwar na Najeriya ya ce lokaci ya yi da ya kamata ire-irensu su shiga a dama da su cikin harkokin mulki domin kawo gyara. To amma ya fara ne da yin ƙarin bayani kan dalilinsa na halartar taron jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Gombe.
Na farko, ina so ka sani cewa ba yau na shiga siyasa ba. Na farko, constitution na Najeriya ya yi bayanin cewa ba za ka taɓa zama minista ba sai kana da political party.
Kana da jam'iyya.
So, sai kana da jam'iyya. So yau duk wanda kaga yake minista a yanzu bai da jam'iyya, to ya saba wa constitution. So don haka abin da ya fara sa na fara yankan katin jam'iyya, ran da aka sanar da sunana a minista a Najeriya a July 2019, ina Ingila, ina London. So da na karanta constitution, saboda duk abin da zai sai na yi karatu, sai na ga to ba za ka zo minista ba sai da katin jam'iyya. Wannan ya sa dole na je karɓi katin jam'iyya don na cika requirement ɗin da zan yi serving a position da aka sa ni, wanda ban nema ba, marigayi ya ga cancanta ta, Allah ya masa rahama, ya kai suna. Amma gabanin nan, yadda na faɗa, muna shiga harkar siyasa don abin da mutane ba su gane shine, tambayi kanka yanzu, me siyasa? Siyasa ita take leading da governance. So duk mutum mai nagarta, babu wanda zai ce ba yi da interest akan good governance, yadda za a samar da shi sha'awa na samar da mulki mai kyau.
Wato bai da sha'awa ga kyakkyawan shugabanci.
Sama da shekara 25 muke kwadaitar da mutane su shiga cikin good governance. Ai ba mu taba ce haka da shiga ba mu taba ce musu shiga haramun ba ne. Sai dai mu a maslahar kanmu akwai time da ba mu shiga ba, akwai kuma time da muka ga maslahar ta dace a shiga. Sannan cewa mun shiga siyasa, ita kalmar siyasa kamar da ke faɗa, ai kalmar Larabci ce. A hadisi ta zo, hadisin iya Bukhari, hadisi na 3455, kanat banu Isra'ila tasusum anbiya'uhum. So da haka asalin kalmar siyasa kalmar Larabci ce, kuma bayanin siyasa shine shugabanci. So kuma a ka'ida babu wani al'umma ko addini ko tsari da bai ba wa shugabanci muhimmanci. In ka ganni a ofishin jam'iyya na je, ai ba na je yankan katin jam'iyya ba ne. Na je sabunta katin jam'iyya ne, don dama ina ciki.
To amma a
Kuma sabuntawan kowa ya sabunta.
A baya akan ji malam yana kakkausar suka ga shigar malamai a cikin siyasa, har daga baya akan ɗauko wasu videos haka na wa'azin da kai a baya game da rashin dacewar malamai su shiga cikin siyasa.
Barin baka amsa ta ɓangare biyu. Bangare na farko, in ka ɗauke ni kawai ni malamin addini ne, ina ga ka rage siffar da ake kallo na. Professor Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin manyan limamanmu na babban masallacin Abuja, cewa yake, "Malam, kai mutum biyu ne a ɗaya. Akwai Isa Ali Pantami ɗan boko, akwai Isa Ali ɗan Pantami masanin addini wanda ya san addini."
Na'am.
In ka ɗauka tukunna, na yi primary a boko, na yi government science secondary school, na yi degree a computer science, na yi masters a computer science, na yi MBA a technology management, na yi PhD a computer. Na zo na karantar a jami'a a ɓangaren computer kusan shekara 20 da 'yan kai, da full time da part time a yanzu. Sannan baya ga wannan, na yi DG NITDA, abin da na karanta a boko na yi. Na yi Minister of Communication and Digital Economy, abin da na karanta a boko, ba addini na yi ba. Me yasa zaka manta da duk wannan ɓangaren? Sai ka kalli karatun addini da ne wanda shi is informal. Ba wata jami'ar da aka ce na je na karanta Islamic studies.
Wataƙila saboda yawancin mutane sun fi ganin ka a wancan shakhsiya taka ta malami.
To abin da zan gaya maka a nan ko shine, duk musulmin da yake musulmi ko Kirista da yake Kirista, musulmi bai san Bible, Kirista bai san, musulmi bai san Qur'ani, Kirista bai san Bible ba, duka Allah suka yi wa laifi. Don da Allah ya halicce mu duka ya ce sai mun san shi. So wancan ɓangaren na ne don na san Allah na bauta masa. Gaba na biyu, ka kawo min inda na kira na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin.
Akwai karatun da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
A ina na faɗi wannan maganar?
Akwai
Ka sa abin da baka ganewa?
Na'am.
Clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba.
Na'am.
Na biyu, ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta.
Na hau mimbari ina wa'azi nake cewa ban shiga meeting ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba. Na farko abin da zaka kiyaye, na yi magana ne fa bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, dimokuraɗiyya halal ne. Bayan fa debate ɗin ne da shekara 2 aka yi kuɗubar. To ta za mutumin da ya zo ya yi debate da masu haramtawa kuma za ka ɗauko ta magana da ya out of context ka saka? Na biyu, inda na faɗa cewa ban taɓa shigan nan ba, ba fa cewa ne haramun ba ne. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, ɗan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran Alhamis in an kawo shinkafan ka ci, wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce ba ka shiga, yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne.
Akwai mutane da yawa har ciki har da malamai masu da'awa yan uwanka da ke ganin siyasa fa ba ta malamai ba ce. Me Sheikh Isa Ali Pantami zai ce game da su?
Tambaya kana ta bani dariya. Na farko, malamin da ka faɗa, ni dai na san ina da sautin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya ce a shiga siyasa. Ina da sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma da ya ce a shiga siyasa. Recently na ji clip ɗin Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana, na ji clip ɗin Dr. Gumi ya yi magana, na ji clip ɗin Dr. Abdullahi Rijiyar Lemo and many others sun ce a shiga. Ina da manya-manyan fatawan malaman duk duniya ba na Najeriya ba, irin Ibn Uthaymeen da ke cewa shigan ma wajibi ne. Dr. Bashir da ya zo ya ce mutane masu tarbiyyar addini su shiga wajibi ne. To ga mun wani malami da ya kai waɗannan daraja da ya fito ya ce laifi ne a shiga. Sai ka bani.
A suna ganin malamai idan suka shiga kamar watakila za su garwayu da waɗanda watakila bai kamata a ce suna garwaya da su ba.
To simple example, wanda ya faɗi wannan ya yi magana ne ko ba ilimi ko kuma da son rai. Duk inda ka ga wani ya ƙalubalanci shigan wani, to wanda ya shiga matsala ne ga mai gidan wancan da ke magana, shine damuwarsa. Inda ba matsala ba ne ba ruwansa. Sannan na biyu, ai ba yau masu addini masu ka fara yi ba. Ai a Kano an yi babban shaihi ya tsaya takarar gwamna, ba ɗaya ba ba biyu ba. A nan Neja State an yi babban shaihi ya tsaya takara. Amma me yasa irin namu ya tsola ido? Saboda tasirin shigar ake tsoro. Kuma duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari. Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna ƙanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci ya yi yawa, kashe mutane ya yi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo.
Akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau drum ana kiɗa kuma malam yana riƙe da microphone yana ɗan rausayawa.
Ka san rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba, da na yi minista duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi. Da ni aka yi convention na tashi na yi. Ran da shugaban ƙasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum ɗin da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum ɗin siyasa. An yi rawa a wurin na yi. Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barnar da ke ci ba mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kaɗai wata mafsada ko barna ƙwaya ɗaya a ciki? In mutum ya san addini ya san akwai abu ke cewa lesser evil. Ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za su kai hari wata jiha a Najeriya, ga mutane mun kama su mun kai hari mun yi kidnapping mutum 100, wallahi ba za mu sake su ba sai Isa Ali Pantami ya yi rawa. Ba sai na shiga siyasa ba. In dai rawan da zan yi zai sa a sake su, wallahi zan yi rawa.
A baya an ga malam yana alƙunuti, yana yi ma jam'iyyar adawa ta PDP mugunyar addu'a. Allah ya rugurguza ta ya mata mai. To yanzu suna cewa ga fa malam ya shigo a fagen nan, a yi dai mu gani.
To akwai maganganu uku. Magana na farko, sai ka tambaye ni me yasa na yi wannan maganar. Abin da yasa na fara yin ta a lokacin ba ma a 2014 ba ne wanda wasu munafukai ke faɗa, wannan tun 2011 ne maganar.
Na'am.
Na farko abin da yasa na yi a lokacin, mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkan tsaro shine marigayi Andrew Azazi. Shi ya fito ya kira jam'iyyar su ya ce da hannunsu a kashe-kashen da ake yi. Ai maganar babu wanda bai santa ba. Shi ya faɗa. Ni ɗan arewa ne kuma a garuruwan mu ake kashe-kashe, kuma ɗan North East, arewa maso gabar. Ta yaya za a yi wanda ya fi kowa position a intelligence ya fito ya ce su suke, raina ba zai ɓaci ba? Yau idan mai ba shugaban ƙasa shawara a yanzu ya fito, duk da amini na ne, ya fito ya ce ga su su suke, kana ga zan bar su ne?
Za ka yi ma APC irin wannan addu'ar kenan?
Me yasa ba zan yi? Zan yi addu'a. Na biyu, kama sunan mutum ka la'anta ko ka tsine. Ai na faɗa ko a cikin tafsirai cewa in fushi ya kama masu da'awa suna yi, amma ba shine ka'ida ba, ba a so ka tada jama'a ka la'ance su. Amma dai abin da nake da yaƙini shine ko a yau wanda yake wannan position ya fito ya ce jam'iyyar ita take yi, to.
To ai babu kokonto, kuma zan ba ta amsa ita ba, kuma zan mata wa'azi, kuma zan kausasa magana, amma ba zan fita a cikin iyakar dokar ƙasa da kuma tsari na addini ba, ba zan fita a wannan ka'ida ba.
Amma su 'yan PDP suna ganin kamar duk abin da ma suke yi a lokacin ba abin da canza, ita ma wannan jam'iyyar da kake ciki tana irin wannan abu.
Shi good governance, to be fair, challenges na Najeriya, abin da zan tabbatar maka shine kowane ɗan adam zai zo yi ƙoƙarin sa ne da zai iya ya tafi ya bari. Wancan ƙalubale da aka samu a North East a waɗancan shekaru akan matsala ta Boko Haram, ko mutum ya ki Allah ya san daga 2015 zuwa yanzu ita wannan matsalar ta ja da baya, ba ta kai wancan lokacin ba. Tare da cewa na amince akwai ɓangarorin kuma da mai iya yiwuwa daga bayan abun ya karu. To a ni ina North East, na yi magana daga North East, shi harkan al'umma division of labor ne. Don ina tsakiyan Boko Haram a lokacin ake kashe-kashen, dole mu mu bayyana. A yanzu akwai a wani zone, sai mutanen zone din su to su yi bayani. Ba wai kowace matsalar faru ne mai haƙƙin na yi magana ba.
To malam, akwai rahotanni da ke cewa kana sha'awar tsayawa takarar gwamna a jihar ka ta Gombe. Menene gaskiyar wannan bayanin?
Na farko, har ga Allah, duk da ina da sha'awa na samar da shugabanci na gari matuƙa da gaske, kuma a yanzu yadda muka saka kafa din ba wai mun tsaya ba ne, ko da takara ko ba takara, duk inda za a samar da shugabanci na gari muna da interest a Najeriya. Kuma nan gaba za mu ci gaba da ina na ƙwarai suke mu kwaɗaita da su shiga mu goyi bayan su a kuma kowane gari ne, a kuma kowace kujera. Na biyu, magana akan Gombe, akwai 'yan uwa da dama tun da na bar ofis suka ga irin alkhairan da na ka a jihar Gombe, na sama wa yara ayyuka, na samar da intervention na project sama da guda 215 da training da aka yi kala-kala, wanda akwai littafi a rubuce zai fito kwanan nan Allah ya yarda. Suka ga irin alkhairai da aka samar, suka yi ta tururuwa suna zuwa cewa so ne zo na shiga. Tim na farko da suka fara samu na, akwai wani amini na architect Lahiru Sa'idu, baran baran muka rabu da su, in ce kai ku tafi ku ban waje.
Ba ka so.
Ba na so. Laifi ne in ce ba laifi ba ne, a nemo su shiga. Sai suka ce mun to in al'amura suka ci gaba da lafiya malam, Allah zai tambaye ku. Saboda kuna da value da za ku yi adding. Ta ya za a yi system kowa ya ja da baya? Sai in ce musu to a je a roƙi Allah alheri. Muka je aka yi ta addu'a ana roƙon Allah alheri har istikhara a gindin haramin Makka na jina akan Allah ya guiding zuwa ga abin da yake alkhairi.
Na'am.
Tun ina kin abin 100% sai na ji ƙiyayyen tana raguwa kaɗan kaɗan, sai kuma Allah yana ankarar da ni ina da fahimtar wasu al'amura da suke nufi. Har yanzu ba a daina addu'a din ba.
Na'am.
Amma har ga Allah sun rinjaye ni akan shawarar da suke bayarwa cewa matsayinsu ta fi matsaya ta inganci.
A 'yan watannin baya ana ganin kamar ka karkata ga jam'iyyar ADC nan da ta masu haɗakan nan haka, kamar ana tunanin kai ɗan jam'iyyar ne ma, to daga baya kuma sai ga ka dawo jam'iyyar APC.
Ai mun ce maka politics with morality and empathy. Har a yanzu ina cikin APC, amma ina mu'amala da kowace ɗan jam'iyya da ke da haƙƙi a kaina in mu'amalance shi. Ina da abokanai a Labour Party, ina da su NNPP, ina da su a PDP, ina da su a ADC. Abin da ke bayyana maka shine maturity mu ya kai cewa za mu iya haƙuri da bambance-bambancen mu don mu taimaki ƙasar ci gaba. Har a yau ina da abokanai aure, ina da abokan da ma ba sa siyasa gabaki ɗaya. So wannan shine level of maturity, shine politics with morality and empathy. Abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba. Amma dai ban taɓa canja jam'iyya ba tun da nake.
Na'am, don haka ko da wannan halartar wurarensu da kake yi, kamar kana halarta ne a zaman ɗan APC duk a lokacin, ba ɗan PDP ba.
Shine muhimmin. Ai abin da ke so gane, wannan meeting da ya fito online asali meeting ne da aka kira shi na consultative forum. A wannan taron da ka gani kake magana akwai 'yan ADC, akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, ba jam'iyya ɗaya ba ce. Kuma terms of reference na gani akan za a yi discuss matsalolin da ya shafi Najeriya. Kuma ni na ɗauki kaina stakeholder ne a Najeriya, mai ruwa da tsaki ne.
Wasu na ganin kamar ka lura kila waɗanda suka aiki da gwamnatin da ta gabata ta shugaba Buhari suka fito suka yi ayaga da jam'iyyar APC suka shiga ɓangaren adawa, sun saka kafar wando ɗaya da gwamnati mai ci a yanzu ta ɓangaren hukumar EFCC da bincike-bincike da makamantansu. Wasu na ganin wannan ne ka lura da shi ka dawo jam'iyyar ka ta APC.
To saurara, Amaechi me yake nema?
Shugaban ƙasa.
Minista yi shekara 7, ni shekara 4 na yi, me yasa bai fito ba, wa ya taɓa shi? Chukwuemeka Nwajiuba bai minister of education ba? Baya cikin jam'iyya ta haɗaka? Ya dawo ne ko bai dawo ba? Misali nake baka. Abubakar Sadiq na Bauchi bai shiga ba?
Farfesa Isa Ali Pantami kenan, malamin addinin Musulunci kuma tsohon ministan sadarwa a Najeriya, a filinmu na Gane Mini Hanya tare da Haruna Shehu Tangaza. To masu aro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti.
Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.